Sunayen Goodluck Jonathan, Ɗanjuma Goje, Garba Maidoki da sauran fitattun 'yan siyasa sun yi ɓatan dabo cikin jerin ƙarshe na sunayen da hukumar INEC ta fitar don fafatawa a zaɓen 2027. Hukumar zaɓen Najeriya INEC ta fitar da sunayen 'yan takarar da za su fafata a kujeru daban-daban cikin zaɓen 2027, sai dai babu sunayen wasu fitattu kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Daga cikin waɗanda aka rasa sunayen nasu dai, akwai tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan, wanda ɓangaren jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki ya ce ya gabatar da sunansa ga INEC a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Haka kuma, ba a ga sunan tsohon gwamnan jihar Gombe Ɗanjuma Goje da sanatan Kebbi Garba Maidoki ba. A jihar Bauchi ma wasu 'yan majalisar tarayya biyu masu ci ba su bayyana a cikin jerin sunayen ƙarshe da INEC ta fitar ba. Waɗanda abin ya shafa sun haɗa da sanata mai wakiltar Bauchi ta Kudu Shehu Buba da ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Darazo da Ganjuwa Mansur Soro. Akwai kuma sanata daga jihar Delta Ned Nwoko da tsohon gwamnan jihar Ogun Gbenga Daniel a cikin waɗanda suka rasa gurbi a jerin sunayen. Lamarin na zuwa ne watanni 2 bayan shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya baiwa sanatocin da suka rasa tikitin komawa takara a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC tabbaci da cewa shugabancin jam'iyyar na aiki kan warware ƙorafe-ƙorafen da suka taso daga wannan zaɓe. Sai dai binciken da jaridar Punch ta gudanar ya nuna cewa duk da cewa APC ta mayar wa sanatoci shida masu ci tikitin takara bayan ta sake duba ƙorafe-ƙorafen da aka gabatar, har yanzu manyan 'yan siyasa da dama da suka yi fatan cin gajiyar wannan bita ba su samu shiga jerin sunayen ƙarshe da aka aika wa hukumar INEC ba. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.